Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri. To yau ma ga mu da jarumin mu, kun san shi kuma shi ma yana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. Jarumin mu, mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Ina yi muku fatan.
Muna da tambayoyi ɗaya ɗaya guda 100, da fatan kana da amsoshin su.
Kaf kuwa.
To da farko masu kallon ka za ka gaya musu sunan ka, bacin ka faɗi sunan ka sannan ka gaya musu takaitaccen tarihin rayuwarka.
Sunana Muhammad Sulaiman, amma an fi sani na da na Kalala inkiya Gawut. Ni an haife ni 1979. Up to now in ka buga shekarun bai bi 42 ba to 3. Ni mutumin Gwale ne, lokon Tsamiya, baya gefen Sakatariya. A nan aka haife ni lokon Tsamiya, a nan na girma, na girma Allah yi na aure na dawo Ja'en Ɗorayi da zama. Har na samu na aure a harkar fim nake da ƴaƴa uku. Akwai Abdullahi, akwai Habibu, akwai Basiru.
To yanzu a wannan harka ta fim aƙalla ba a ƙasar ba za ka kai shekara nawa kana yi?
Na kai shekara 15 ina wannan harka.
Nasarorin da aka samu fa daga farawa ka kama yanzu.
Akwai nasarori gaskiya, ai ba zan ma iya irga wannan nasarori. Na sai gida, na ya aure, an ban mota, an kuma bani mota, babur kwa ba a maganar babur. Alhamdulillah, industry mu sai godiya.
Ka san akan samu matsaloli yayin da za a shiga harkar fim. Wani zai samu matsala ga 'yan unguwarsu, wani 'yan uwansa, wani iyayensa. To lokacin kai da ka fara, wace matsala ka riska?
Wallahi ban samu wata matsala ba. Asali ne ina zama a tasha a rumfar gadagi, wani bawan Allah wanda ake kira da Falalu Dorayi ya zo iga zan iya wannan mu'amala, ya ranga tursasa ne, yau ya ja ni can, gobe i ja ni can, jibi i ja ni can. Sai na dinga ganin wannan wani irin ɓata lokaci ne. Ashe mafita yake so ya dora ni. Falalu shi ya tilasta mun na shiga industry dan ban san harkar ba. Ina a shaɓa zan ɗauke shi babur na kai shi can, na ga suwa ne, na kai shi can, na ga jarumai kaza. Wata rana kuma sai Allah yi aka zo wani fim Maya. Shi na fara a duniya wanda aka haɗa ni da Lili da Lawan Ahmad da Bili'o mawaki da Sukofiya har da ni a wannan fim ɗin. Shi ne fim.
Shi wannan fim ɗin shine fim ɗinka kenan na farko a duniya.
Shi ne fim ɗina na farko.
Yayin da wannan fim ɗin ya fita, ya kaji a ranka lokacin da aka saki wannan fim ɗin?
Ni dama da yake ɗan tasha ne ni. Duk inda na je zan ji gayu. Allah ya biya wani mun ganka a wani fim kana kaza kana kaza kana. Haka abin ya burge ni kuma ma da na je gida. Kai fim ɗin ma zuwa ne na nemo shi, na je gida muka zauna da iyaye na muka kalla. Na ga sun ban gudunmuwa ba su wani aibata abin ba. Kaga har yanzu ina kan amfani. Wannan shine abin da na sani.
To aƙalla ba a ƙasa ba ka ce shekarar ka 15 ko kana wannan harka ta fim.
Eh.
To misali fina-finan da kai kimani a daga farawa ka zuwa yanzu za su kai kimanin guda nawa, za ka iya ƙiyasta ka ce za su kai kaza?
Kai. Abin da yawa mutuwa ta je kasuwa, an ban ma shi a guda 50. An ban ma shi a 50 kawai.
To a wayannan fina-finan da kai, wanne sun kai yayin da ka je gabatar da wani sun ka sha wahala kafin ka gabatar da shi?
Wani fim ne Labari Na wanda muka fito a yan prison. Na sha wuya a wannan fim ɗin. Sai wani fim Sa'a Dai. Shi ma na sha wuya a wayannan fina-finan, ba zan manta da su.
A fina-finan da kai, wani fim ne kai wanda kai karan kansa fim ɗin ko yanzu ka tuna da shi zaka ji annashuwa ta kama ka, wannan fim ne?
Sanda. Sanda ne.
Saboda yadda ake gabatar da aikin?
Sanda.
Fim ɗin ya
An jima ana fim amma yanzu mun samu dama. Sanda. Ai ina ai an tashi.
A jarumanmu na fim, wanne jarumi ne acting ɗinka yake burge shi?
Zahraddeen Sani.
Ɓangaren mata fa?
Sadiya sosai.
Ɓangaren iyaye fa?
Kabiru na Kwango.
Ɓangaren mata iyaye?
Allah ya mata rasuwa.
Wace ce?
Ai ba kama suna, ta rasu.
To Allah ya ji kanta da rahama. Allah sa aljanna makoma. A waƙoƙi da ake yi na zamani za a ga wancan ya waƙa da ƴar budurwarsa ana juyi ana rawa, kai ma kana waƙa ne ko a'a kai baka?
A'a, ban fara ba, amma kwanan nan da ya musu bureka za ne da shi.
Ok, za ku yi waƙa?
Kwanan nan an yi ta ma mai sunana, ana ta faɗa sunana a waƙar ni da shi zai.
To yanzu misali a cikin acting da ake yi, a cikin abubuwan da ake a wannan masana'anta ta Kannywood, kaga wani acting yake, wani sound yake, wani makeup yake, wani costume yake, to kai iya acting kawai kake ko akwai wani abu da kake yi?
Ni acting nake da set designer. Actor ne ni kuma set designer ne.
A acting ɗin da kake yi yawanci ka fi fitowa a ɗan daba. Kai ka zaɓi wannan role ɗin ko ko cancanta suka duba suka sa suke saka?
Ai daga ganin kura za ta ci. Mu kana kallon mun ba kai mu'amala da mu ba za ka ɗauka ba ta gari ne. Sai kai mu'amala da mu za ka ga muna da good behavior na mu'amala da mutum. Ba a yanke wa mutum hukunci in ba a yi mu'amala da
Na ji magana cikin jaruman ku na fim suka ce in dai mutum ya cika actor, ya cika actor, ya kamata a ce duk role ɗin da aka bashi ya hau tamkar halayyarsa. Wani jan hankali za ka yi ga masu kallo? Ka san masu kallo yawanci gani suke harkan nan gaske ne fa, duk abin da ka fito to haka kake dama. Ya abin yake?
Ƙarya ne. Ai makaranta kowa da ajinsa. Allah ya min halitta ta wayannan mutanen, amma an ba mu'amala kai da ni wa billahi sai ka ɗauka ma yanka mutum nake sa a gaban shi.
Gaskiya ne. A yanayin abinci, wani abinci ka fi so ka ci?
Wake.
Dan wake da kwai kenan.
A'a, da koko da kosai da safe.
Ana ta zance yana ta yaɗuwa a gari wai masu harkar fim ko ma me kake a harkar fim ɗin nan dan iska ne kai, shin gaske ne ko ko a shaci faɗi ne na mutane?
Wannan wani abu ne na daban. Ƙasar rayuwa kowa da yadda Allah ya shimfiɗa masa halinsa. Kuma kowa da sikelinsa. Ni wannan da abin da ake faɗa ina ji, amma wallahi ban taɓa gani ba. Wallahi ban taɓa gani ba, amma ji ina ji. Kowa yana faɗa albarkacin bakinsa, amma duk wanda nake zaune da su ba na ganin su a wannan layin, dan ni tun magidanta ne mu ma. Wallahi tun magidanta ne.
Wanne shawara za ka ba 'yan uwanku wanda kuke harkar fim?
To shawara dai gaskiya su ringa zama da mutane gaskiya da amana. Idan za ka yi za ka yi, in ba za ka yi ba ba za ka yi ba. Kar ka ɗora mutum wani nauyi, kar ka yi mai wata ƙarya, ka ɗora mai wata asara. Ni shawara da zan ba su kenan.
A yanzu akalla ba a ƙasar ba, fina-finan da kai ka ce za su kai kimanin guda 50.
Sai su fi ma.
Ai masu kallon ka dama daga suna jin wannan hirar za su ce gaskiya fina-finan ka sun faga saboda ka daɗe kana ba da gudunmawa a wannan harkar. To yanzu misali idan wani masoyinka yana so ya baka wani gift na kyauta, me ka fi so a baka kyautarsa? Ka san kowa da abin da yake so a bashi kyauta. Wani za ka ga wani kowa dai da abin da yake faɗa. A cikin kuma mun yi hira da wani ya ce shi son samu wani za a bashi wata kyauta a bashi jirgin sama ma. To kai me kake so a baka?
Wallahi agogon hannu nake so.
Ok, kai ka fi son agogon hannu?
Kaɗai nake so a ban agogon hannu.
To yanzu misali a harkar fim, yanzu mutum yana so zai shiga harkar fim, wanne hanyoyi ya kamata ya bi domin shi ma ya tsinci kansa a wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh to akwai hanyoyi mataki-mataki da ake bi. Idan ka zo ni in tare muke da kai zan iya raka ka, akwai masu alhakin abin hukumar tace fina-finai. Mu je su ma bayani su gaya ma ƙa'idodi da sharaɗai da dokokinsu, idan ka amince wallahi abu ne mai sauƙi shiga fim. Kiftawa ido ya fi wallahi ya fi shi wuya a waje. Amma sai ka bi sharaɗai da dokokinsu.
To yanzu misali aka ce acting kowa da yanda yake koya acting ɗin shi, wani ya ce madubi yake sawa ya ta kwatantawa ya kuka ya murmushi ya gwada acting ɗin soyayya. To kai da me kake kwatanta naka acting ɗin?
Wallahi da na zo an ce yi kaza, ina motsawa zan ji abin ya bi jikina. Kai inda ma ihu ake yi ana ɓata aikin. Saboda a jini na ne.
Saboda ka saba.
Alhamdulillah.
To yanzu misali a yanzu haka a harkar fim series series ya rinjayi yawanci aikin fim. A series ɗin da kake yi za su kai kimanin guda nawa? Series series wanda ake wanda da kai a ciki za su kai kimanin guda nawa?
Sun kai shida. Rayuwa Amina, Labari Na, Dawa Ilu, wannan fim ɗin A Duniya.
Ga su Sanda da kuke yi yanzu.
A Sanda, da da Sanda. Sanda ai babban fim ne. Wani fim zan gaya ma? Na gaya ma Dawa Ilu, na gaya ma Rayuwa Amina. Su kenan ma dai guda biyar ɗin nan ne, amma shi ma A Duniya ana motsawa sosai.
To shi yanzu fim ɗin da kuke yi Sanda, zai ɗau lokaci kafin a fara sakin sa ne?
A ba zai ɗauka ba. Dan duk wani mataki da ake yi, furodusan fim ɗin ya
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san 'yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na ajiye.
A'a, tsaya.
Ki uku ki karɓa. To shikenan.
Mafarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Garba a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Arewa 24, tare da ni ga gaya musu da bakinki.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Minal Abubakar 'yar mama, wacce aka fi sani da Zulaihat ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Wato Zalihan Baba Kamai. Yauwa ne muku coge wanda kuka sani Faruku na cikin shirin A Duniya, mutumin Abala da Kanabaro, yauwa wanda ya gane mai rabani da 'yan maza don ban da abin da zan ba su. To, albishirinku masoya, ga wani shahararren fim ɗinmu mai suna Ruhin Rai. Yau Alhamis za mu saka muku kashi na 9 a tashar Gidan Hada-Hada TV. Don haka masoya, wannan fim Ruhin Rai ya yi kyau sosai sosai, ya ba da ma'ana. Don haka masoya na, a ci gaba da tuntuɓar fim ɗin nan saboda akwai saƙonni da yawa. Gashi yanzu mun saka muku shi har episode na 8, yau kuma a Alhamis za mu saki kashi na 9. Yanzu wani albishir za ki yi wa masoyanki tunda fim ɗin nan da ƙawarki a ciki, aminiyarki, yauwa?
Ina kira ga masoya na duk duniya baki ɗaya. Wannan fim ɗin dole ne in fito in jajirce ganin cewa na taya an tallata shi.
Gaskiya ne.
Saboda ƙawata, aminiyata, kuma jinina mu'amala, wato Raliya.
Fim ɗinku ne. Gaskiya ne.
'Yar gidan Malam Barau ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Budurwar Rasaki, yauwa.
To, fim ɗin dai Ruhin Rai.
Ruhin Rai. Yayi kyau, ya bada ma'ana. Don haka ina masoya masu son a koyi soyayya, masu wacce take son ta koyi shagwaɓa, wacce take so ta koyi abubuwa, to ta kalli wannan tasha mai suna Gidan Hada-Hada domin ta kalli abubuwa, ta ɗau kwasa-kwasai.
Akwai soyayya kamar yadda ya faɗa, akwai shagwaɓa, akwai abubuwa kala-kala. Wacce ba ta da ilimin
Shi ma shi ma saurayi in budurwa in yana so ya budurwarsa shagwaɓa. Haba baby, dan Allah baby.